بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
قال الله تعالى:
Yawa, ina ne gurin? Wannan ne fa? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce:
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Yayin da ya kai matuƙar ƙarfinsa ya daidaita, sai muka ba shi hukunci da ilimi.
وقد نجد غيرهم يطبع على بعض هذه الأخلاق دون جميعها.
Mukan samu waɗansunsu Allah ya halicce su akan shashin waɗannan ɗabi'o'i, amma ba duba.
ويولد عليها.
Sai a haifi mutum akan irin wannan ɗabi'o'i a cikin tsarin Ubangiji. Wani tun sanda aka haife shi zai bayyana da siffar da Allah yake so, har tasowarsa ita ce za ta mamaye zatiyarsa. Sai a dinga ganin abubuwa na ban mamaki a gurinsa.
فيسهل عليه اكتساب تمامها.
To sai ya zama tsarorin cikar wannan ɗabi'o'i sai ya sauƙi a gare shi.
عناية من الله تعالى.
Don kulawa, don inaya ce ta Allah. Wannan kyauta ce da kuma bayarwa daga Allah.
كما نشاهد من خلقه بعد الصبيان على حسن السمت.
Kamar yadda muke gani daga halittar Ubangiji daga shashin ƙananan yara, wani sai a yi shi mai kyakkyawan siffa, mai kyakkyawan yanayi ne. Shi ba yi da hayaniya gaba ɗaya.
أو الشهامة.
Ko kuma mutunci, wani malam mutunci ne da shi tun da ya zo duniya. Ba a san shi da rashin mutunci ba. Kamar yadda wani kuma ya ga shi wannan shine aikinsa, rashin mutuncin.
أو صدق اللسان.
Wani kuma gaskiya ba yadda za a yi ƙarya da shi, shi ba zai ba, ba kuma zai yadda a yi ƙaryar ba.
أو السماحة.
Ko baiwa, wani da kyauta yake mala, tun da ita so akan wannan kyautar za ka same shi baiwa.
وكما نجد بعضهم على ضدها.
Kamar yadda za mu samu shashinsu akan kishiyar wannan. Wani tun sanda aka haife shi, maimakon ya bayyana da kyakkyawan kawaici da kyakkyawan yanayi, to komai nasa ba daidai ba ne. Wani kuma ba mutuntaka a tare da shi, ba mutunci. Amma ka girmama shi, to ka kuma watsa shi ne ma don ya kuma rashin mutunci. Wansa aka suke. Wani kuma ƙarya ce aikinsa. Da ka zo ka faɗi labari, to waye gaya ma kai wannan, wane ne ya gaya mun, sai kowa ya ɗau takalminsa ya tashi ya tafi. Kai yanzu wane i faɗi magana kuma ka zo ka ɗorar da ita, ka san ga yadda yake. To wani ba gaskiyar harshe a tare da shi. Wani ko in dai ya faɗi magana, to da wuya ka samu wanda zai masa jayayya akan wannan. To haka ne.
فبالاكتساب يكمل ناقصها.
To ta hanyar tsururi, idan ya kasance ina da gaskiya amma sauran ɗabi'o'in baya da su, to wannan gaskiyar za ta zama masa tsani yadda zai je i samo sauran ɗabi'o'in kuma ya siffantu da su.
وبالرياضة والمجاهدة يستجلب معدومها.
Ta hanyar riyaza da mujahada kuma, idan mutum ma ba shi da kyawawan ɗabi'o'i gaba ɗaya, ba shi zero ne a nan, to ta hanyar yawan hidimar shugaba, ya raɓi mutanen Allah, yanzu sai irkiɗa ya koma mutumin kirki. Akwai wani bawan Allah, malam, duk inda ɗan banga ya zo, in ya ga irin shi abin da yake, sai ya dawo kamar shi ba ma ɗan banga ba ne. Saboda taurin kai, ɗan tauri ne, mai shiga, mai ɗaukan makami. Yau ai tashin hankali da shi, gobe ai tashin hankali da shi, kullum aikinsa kenan. Amma.
Ran nan sai gashi ya rubuta Alƙur'ani da ka. Ya haddace Ƙur'ani. Yanzu ka samu kuma ɗa mai mutuncinsa kuma ka sha wuya. Nahiyar tasu ma gaba ɗaya idan an samu kangara gurinsa ake zuwa. Idan an samu rigima gunsa za a zo ya gyara matsalar. Kaji ikon Allah malam. Allah ba yadda bai iya ba.
ويعتدل منحرفها.
Wacce take ɗabi'ar dama akwai ta amma rawa take yi.
نعم.
Ta yana da tsaka-tsaki, to amma ta hanyar riyaza da mujahada sai kuma ta dawo ta daidaita, ya zama ya samu ya kai abin da ma za a dinga buga misali da shi.
وباختلاف هذين الحالين يتفاوت الناس فيها.
To da sassaɓawar waɗannan halaye ne mutane suke fifita a cikin wannan ɗabi'o'i.
وكل ميسر لما خلق له.
Kowanne an hore shi ga abin da aka halicce shi ga wannan abun. Wani an hore shi zuwa yawan kyauta, to sai kaga Allah ya hore masa yin kyautar ba wahala. Wani kuma an hore masa juriyar neman ilimi, duk abin da waninsa ba zai iya ba shi zai iya juriya ya samu wannan. Wani an hore masa gaskiya, wani an hore masa riƙon amana, kowa dai da abin da aka ba shi.
ولهذا ما قد اختلف السلف فيها.
Don haka ne ma magabata suka sassaɓa a cikinta.
هل هذا الخلق جبلة أو مكتسبة؟
Wai kyan ɗabi'an nan da ita Allah yake halittar mutum, ko ku a'a sai ya zo duniya ne sai ya ɗau saitin da zai ɗauka.
وهكذا الطبري عن بعض السلف.
Imam Ɗabari ya hakaito daga shashin magabata
أن الخلق الحسن جبلة وغريزة في العبد.
cewa kyan ɗabi'a halitta ne kuma kwaɓin halitta ne a cikin shi bawa.
وحكاه عن عبد الله بن مسعود والحسن.
Ya hakaito shi daga Abdullahi ɗan Mas'udin da kuma Alhassanul Basari.
وبه قال هو.
Shi ma Alhassanul Basari haka ya faɗa, shi Abdullahi ɗan Mas'udu kai.
والصحيح ما أرسلناه.
Amma magana dai ingantacciya shine abin da muka tabbatar da shi.
وقد روى سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Sa'adu ya rawaito daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال: كل الخلال يبوى عليها المؤمن إلا الخيانة والكذب.
duk wata ɗabi'a ta iya yiwa kaga mumuni a kanta. Abu biyu ne in dai mumini ne na Allah ba za ka gan shi da ita ba. Ha'inci, a ƙulla da shi a ha'inci wani, to baya yin haka. Wal kaziba, da kuma ƙarya, wannan mumini baya yin haka. A ƙulla wata ƙullalliya ga wani a ƙarƙashin ƙasa, ko a yi wata cuta, ko a yi wani zalunci, to wannan abubuwa biyun ba a Allah baya ɗora mumini a kai. Domin imani ai ya kishiyanci waɗannan siffofin guda biyu. Amma a iya samun mai rowa ma, mai rowa, to ta iya yiwuwa kuma wata ran sai kaga ya daina. Amma dai da ha'inci da ƙarya mumini ba siffarsa ba ne.
وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه في حديثه:
Sayyidina Umar ɗan Khaɗɗabi ya faɗa a cikin hadisinsa,
والجرأة والجبن غرائز يدعهما الله حيث يشاء.
wannan abubuwan guda biyu da ƙarfin rai da tsoro, kaga kishiyoyin juna ne. To wasu tadodi ne inda Allah ya so nan yake zuba su. Za ka samu riƙaƙƙen waliyi na Allah, amma tsoro fa ba dama. Wallahi in ya ga ɓera a ɗaki ba zai kwana a ɗakin ba saboda tsoro, kuma riƙaƙƙen bawan Allah ne. Wani kuma da ƙarfin rai mala, ba shi da tsoro ko ƙanƙani. Wani ya ji an ce magana tsoro ma shi bai san meye wannan ba.
وهذه الأخلاق المحمودة.
Akwai wani ɗan uwa, wallahi malam, in ya tashi zai yi tafiya, idan ya ji an ce yan kidnapping sun mamaye guri, to shi a lokacin zuciyarsa ma take marmarin wai in za shi, in zai tafiya ibi ta wannan hanyar,
لا إله إلا الله.
ko a duhun dare, ko shi Allah bai ɗora masa, ya ce shi ji yake wallahi kamar tumaki ne a hanyar in zai wuce. Kuma da Allah ya zama ya ƙarfafe shi da wannan, akwai ran da su masu kama mutanen ne suka ce, ina za ku je? Gari kaza muke. Mace nan za ku yi.
الله
Saboda gaskiyarsa a cikin cewa shi baya jin tsoron komai.
الله.
Wani kuma tsoro ne da shi. Wani tsoro ne da shi malam. Allah akbar.
وهذه الأخلاق المحمودة.
Kaga waɗannan tadodi ababen yabo.
والخصال الجميلة الشريفة.
Da kuma tadodi maɗaukaka kyawawa kuma.
كثيرة.
Suna da yawa.
ولكننا نذكر أصولها.
To mu, in ji alƙali Iyad, ce duk dalilin da yasa kuka ji ina ta maganar kyan ɗabi'a kaza, kyan ɗabi'a kaza, ina faɗa ina nuni zuwa asalanta, ba abin da nake nufi, ni so nake in wa mutane bayani ya siffofin manzon Allah suke, ya ɗabi'o'in shugaban talikai suke.
ونشير إلى جميعها.
Mai nuni zuwa baki ɗayanta.
ونحقق وصفه صلى الله عليه وسلم بها إن شاء الله.
Kuma mu tabbatar wa bayi cewa manzon Allah ne ya siffanta daga baki ɗayan waɗannan siffofi.
فصل.
To fasali kenan.
أما أصل فروعها.
Amma asali na rassan dukkanin ɗabi'o'i kyawawa, wanda shine foundation, idan babu wannan siffar duk wata ɗabi'a mai kyau babu ita.
وأنصر ينابيعها.
Da asali na maɓuɓɓugar ruwan waɗannan ɗabi'o'i.
ونقطة دائرتها.
Kuma point ɗin, wato ɗugon da su ɗabi'o'in suke kewayawa a kansa.
فالعقل الذي منه ينبعث العلم والمعرفة.
Fal'aƙalu shi ne hankali. Hankali ya tafi, me ya rage na kyan ɗabi'a kuma? Ba hankali a samu gaskiya, a samu riƙon amana, a samu mutunci, duk komai ya tafi. Isa da maƙiya addini, maƙiyan al'umma suka gano haka, to ba sai an ɗauko makami ma an kashe ku ba. A ba wa samari ƙwaya su yi ta sha ƙuro, shi kenan. Ga mutum amma babu mutum, babu. Mafi tsananin yaƙi kenan a duniya. A wautar da hankulan samari, a mai da su dabbobi, da da'awar suna da gatan da in sun yi aika-aika za a yi aika, wani zai waya ya ce wannan yaranmu ne, a sake su. Kana tsammanin waɗannan wasu kayan aikinka ne da kake neman duniya da su, ka killace naka a gida? To ka ji tsoron Allah. Allah yana jin ka, yana ganin ka. A ba su su ta shan ƙwaya, su ta yin abubuwa iri-iri. To hukuma ya zama wajibi ta yi aiki, iyaye kowa ya kula da tarbiyya. Duk ran da hankali ya tafi, komai ya tafi. Ka ji abin da alƙali Iyad ya faɗa tun da ifara maganan nan ta waɗannan ɗabi'o'i, ka ji inda ya zo nan. Nukuɗa farko ita ce hankali. Da hankali ya tafi, to a nemi wani mutumin kuma, shi wannan an gama da shi. A nemi wani. To a ce kuma adadi kullum ƙaruwa yake, kullum ƙaruwa yake, maza su sha, mata su sha, yara su sha, manya su sha, abubuwa ga sunan. To.
الذي منه ينبعث العلم.
Don haka duk wani wanda yake sai da mugwayen ƙwayoyin nan ya sani Allah zai ɗau mummunan mataki a kansa.
Masu shigowa da al'umma wannan abubuwa, abin ya ƙazanta kuma yanzu. Abu ya ƙazanta. Idan aka sha wannan abubuwa komai za a iya yi. To kuma daɗin daɗawa su kansu waɗansu bala'in yanayin rayuwa ne ike jefa su akan wannan. Da talauci matsananci. Mutum ya koma rayuwar dabbobi. Ƙimar kansa gaba ɗaya bai santa ba. Allah ya kare mu. Allah ka shiryar da 'ya'yan al'ummar musulmi. Su kuma hukuma Allah ya ba su ƙarfin yadda za su yi su shawo kan wannan matsala. Allah kuma ya sa ruhin gaskiya a cikin dukkan waɗannan yara da mu gabaki ɗayanmu don kaucewa waɗannan faɗawa wannan bala'i.
الذي منه ينبعث العلم.
Wanda daga gare shi ne ilimi yake ta ba hankali ina ilimi zai zauna? Sai da an hankali tukunna sannan ma ganewa take zuwa. Hmm? Sai da hankali sannan a gano wannan abun ma mai kyau ne, wannan mara kyau ne, sannan zai zo.
والمعرفة.
Da kuma sani.
ويتفرع من هذا ثقوب الرأي.
Daga nan ne ma kaifin hankali yake resantuwa.
وجودة الفئلة.
A cewa ne ina da kyakkyawan ƙwaƙwalwa mai kaifi, to ai sai da hankali tukunna. Don rassa ne na shi hankalin ma.
والإصابة.
Da kuma dacewa.
وصدق الظن.
Da gaskiyar zato.
والنظر للعواقب.
Da hangen nesa. Yanzu ba hankali na hangen nesa babu. Kurin yanzu yanzu ake buƙatar abin da zai yiwu a yi. Wanda ya ɓata ma ɗauka kama ka masa, ka kashe shi kawai shikenan. Kana kashe shi ba nazarul awaqibi, daga nan kuma zaman garin ya haramta a gare ka, sai Lagos kuma. Kaga ma ba hangen nesa ma kenan. Da ka san cewa da na kashe wannan to yanzu zaman garin ma ni ya gagare ni, na tafi kuma can kuma ba a san me za a gamu da shi ba. To haka dai ayoyi na Allah iri-iri mala.
ومصالح النفس.
Da kuma abubuwan da za su zama maslaha ga mutum kansa. Ina za su lura da wannan? Ai babu wannan magana mala.
ومجاهدة الشهوة.
Da kuma ta kan nan ne, ta kan hankali ne mutum zai yaƙi sha'awaice-sha'awaicen zuciya. Ka ce zuciyarka ta ƙawata ma kaza, ce a'a ba ruwanki da wannan, ga kayan wane can ɗauki ka je ka samu kuɗi yanzu. Sai halarar shugaba ta dawo maka. Tunda to ai manzon Allah ya hana yin sata, sai ka daina, sai ka haƙura.
وحسن السياسة.
Da kyakkyawan jagoranci.
والتدبير.
Da kuma juya al'amura.
واقتناء الفضائل.
Da kuma wato samun fifikai.
وتجنب الرذائل.
Da nisantar munanan abubuwa, duk sai da hankali. In aka ce ba hankali ko hankali ya samu tasgaro, to ina magana take? Babu wani abu da zai yiwu a nan. Kuma waɗannan abubuwan yanzu da Alƙali Iyad ya faɗa, duk wata ƙasa a duniya da suke da'awar ci gaba ta kan wayannan ne. Sun yi ƙoƙari sun tattalin hankulan al'ummarsu. Daga nan ne sai a tafi ilmu, a tafi ma'arifatu, a samu suƙubin ra'ayi, a samu jaudatul fiɗinati, a samu isaba, a samu sidiquz zanni, a samu annazarul lil awaqibi. Duk waɗannan ba shine gwamnati ba, ba shine jagoranci ba, ba shine yadda al'umma za su gyaru su daidai ba. A nan gurin Alƙali Iyad bai ba abu ɗaya ba wanda da shi al'umma za su samu nasara sai da ya faɗe shi a cikin nan gurin. To an riga an rushe hankali, duk waɗannan abubuwan ba samu ba, ba samu ba. Za a koma ta ci barkatai ne kawai mala. Allah ka kawo mana ɗauki.
وقد أشرنا إلى مكانه منه صلى الله عليه وسلم.
To haƙiƙa na yi nuni zuwa matsayin shugaba kan wannan matsayin hankalin.
نعم.
Wa ya fi kowa hankali a duk duniya? Shugaba ne malam. Tun da Rabbul Izzati ne ce ma anta bi ni'imati rabbika muhimma janun, wallahi ka fi kowa hankali a duniya. To shikenan. To don haka tun da ya fi kowa hankali, to ya fi kowa ma'arifa da Allah,
نعم.
ya fi kowa ilimi, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa hangen nesa, ya fi kowa maslaha, sanin maslahar rayuwar ɗan adam, ya fi kowa mujahadatun nafs, ya fi kowa da mujahadatu shahawati, ya fi kowa husnul siyasa, ya fi kowa duk komai na manzan Allah ya fi.
وبلوغه منه ومن العلم الغاية القصوى.
Da kuma kaiwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga hankali da kuma ilimi, yadda manzan Allah ya kai algayatul quswa, nisan da daga kan annabi ba gaba da nan gurin. Kaji fa.
التي لم يبلغها بشر سواه.
Kaga wannan jaudatul fidna
نعم.
ba da ita wasu suka musulunta ba.
نعم.
Khalid ibn al-Walidi ba kaifin basira da kaifin hankalin annabi ne ya ya musulunta ba.
الله.
Ranar Uhudu da ya ga yadda sahibu shari'ati ya tsara sojojin yakinsa, kuma shine kwamandan kafirai a ran nan, shi Khalid ibn al-Walid. To kaga zai zo shi ma zai kalli yadda zai tsara nasa sojojin. Da ya kalli shirin da manzon Allah ya yi, malam, ba a nan ne yake cewa wanda i wannan shiri a yau duk faɗin halitta Allah babu mai hankalinsa.
عليه وسلم.
Ke nan wannan wanda i wannan shirin ya fi dubbil adama hankali, ya fi kowa kaifin basira. To kaga bayan gama wannan yaƙi kuma sai tafiya kuma ya je musulunta. Wannan gaskiyar ta da ke shi.
وإذ جلالة محله من ذلك.
Da kuma wato domin matsayin manzan Allah da matsayin bigiransa a nan.
ومما تفرع منه متحققة.
Da kuma abin da ya resantu daga gare shi duka an tabbatar da shi.
عند من تتبع مجاري أحواله.
Nan ga duk wanda ya bibiyi magudanar halayen manzan Allah,
واضطراد سيره.
ya lura da yadda aka kawo tarihin shugaba.
ودالع جوامع كلامه.
Ya tsinkayi kyawawan kalaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
وحسن شمائله.
Da kyawawan ɗabi'o'insa.
وبدائع سيره.
Da ƙayatattun hadisansa.
وحكم حديثه.
Da kuma hikimomin maganarsa.
وعلمه بما في التوراة والإنجيل.
Da kuma ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da yake cikin Attaura da Injila.
والكتب المنزلة.
Da kuma littattafai waɗanda Ubangiji ya saukar.
وحكم الحكماء.
Da kuma hikimomin masu hikima.
وسير الأمم الخالية.
Da kuma yadda manzan Allah isan al'adu na al'ummatan da suka gabata. Da kuma yadda ya haddace kwanukan Allah a cikinsu.
وأيامها. وضرب الأمثال.
Da duk gabaki ɗayan karin magana na wannan lokaci ya haddace shi.
وسياسات الأنام.
Da yadda za a jagoranci al'umma daga na farko zuwa na ƙarshe.
وتقرير الشرائع.
Da kuma yadda ya tabbatar da shari'o'i.
وتأصيل الآداب النفيسة.
Da yadda manzan Allah ya asalantar da laduba waɗanda suke masu tsada, ya shimfiɗa su a doron ƙasa. In dai za ka bi Allah ko kana neman ka samu dacewa a rayuwarka, to ka bi wannan hanyar da manzan Allah ya kafa.
والشيم الحميدة.
Da kuma ɗabi'o'i ababen yabo.
إلى فنون العلوم التي اتخذ أهلها كلامه صلى الله عليه وسلم فيها قدوة.
Har izuwa fannonin ilimi waɗanda duk ahalin wannan ilimin zancen annabi ne fitilar haskawarsu.
وإشاراته حجة.
Abubuwan da manzan Allah ya nuni da su suka zama su ne hujja.
كالعبارة.
Kamar fasarar mafarki, waye limamin fasarar mafarki? Shugaba ne malam.
والطب.
Da likitanci. Eh, wallahi duk wahala ake sha yanzu. Da mutane a dawo kan likitancin shugaba. Shi ya gama magana, shi yake kawo halli a cikin mushkila gaba ɗaya, shi yake warware matsala. Yanzu likitoci su ce karka ci kaza, karka ci kaza, karka ci kaza, ga baki ɗaya sai ta kai jallin da duk iya iliminka da abin da ake ci an ci haramun ne karka ci. Sai kuma ka dawo, to yanzu me ya kamata in ci? Ka gani ko? Me zan ci wanda in na ci wannan ba zai zama mun tashin hankali ba? Masu hawan jini da masu likitocin ciwon siga su ce da kai ba za ka ci kaza ba, ba za ka ci kaza ba, ba za ka ci kaza ba, duk ka rabu da su. To can masu maganar ulcer su ma su dannu, sai su koro ka su mako ka nan gurin kuma. Can masu hawan jini su ma su buga ka can gurin. Amma duk inda za a warware rigimar gurin shugaba za a dawo. In aka zo gurin manzo Allah duk sai warkar da kowa da kowa, sai warkar da kowa. Ka je ka ɗauki tarihin mai shugaba ma ike ci tukunna, ya ike cin kuma abincin, idan ya ci ɗin me yake cewa, kafin ya fara ci me yake cewa, kuma wane lokaci yake cin abincin, ruwa ya yake sha, a wane lokaci yake shan ruwan, idan zai sha ruwan, ruwan yaya ake wa ruwan idan zai sha, a me ike zubawa in zai sha ruwan, kuma a ta yaya ike ɗaukar ruwan ya sha. Je ka bibi wannan, ka bibiyi cin abincinsa, ka gani idan ciwon sugan ka bai warke ba, ka ga in hawan jinin ka bai tafi ba, ka gani in matsalolin da kake fuskanta duk sai ka neme su ka rasa. Ya ba da jami'in abu, ya ba da jawami'ul kalimi, cewa kar ka ci abinci sai kana buƙata, sai buƙatar cin abincin ta motsa tukunna, ma'ana cikinka babu komai. To in ka zo cin abincin to ka ci kaɗan, iyaka kenan. Ai shi ya ce an bani jawami'ul kalimi. Duk wani asibiti manzo Allah ya haɗiye shi a nan gurin, duk wani likita manzo Allah ya gurfanar da shi a gaban wannan ka'ida. Kar ka ci sai kana buƙata, idan kuma ka zo ci kar ka ci da yawa, kar ya shaƙe ma cikinka. Ka raba cikinka gida uku, ka zuba abinci a ɗaya, ka zuba ruwa a ɗaya, sannan kuma ka bar ɗayan ba komai. Kayan cikin su dinga samu suna numfasawa, suna jin daɗi, suna iya yin aikin da Allah ya ɗora musu. Amma idan ka shaƙe su to ba za su iya wannan aikin ba, wannan aikin zai gajiyar da su, sai su gajiya. Sai idan ka zuba mata, ka zuba wannan abincin, sai su kasa tace shi, sun gaji. Shi sa azumin nan da muke yi ba ƙaramin sirri ba ne da Ubangiji ya farlanta mana wannan azumi wanda shugabanmu ya zo mana da shi. Sirrin da yake ciki ba ƙarami ba ne. Yana daga babban sirrin azumi, gaba ɗayan kayan cikin ɗan adam ruhinsu yana dawowa. Kwana 30 ɗin nan za su dawo sababbi fil, in dai ka yi azumin yadda Allah ya ce, ka yi yadda manzan Allah ya ce, to duk wani abu da yake cikin cikinka magani ake sa masa, aiki ake yi, ana ƙara musu ƙarfi, ana musu caji. To da bayan sallah ta yi, mutum ya koma yana zuba tuwo malmala bakwai ko takwas a cikinsa, sai su sake komawa kuma.
Su koma gidan jiya, ko ka je ka ɗebi waɗansu abubuwa da za su raunana su, sai su koma gidan jiya. Amma in dai kana azumin nan, to kayan ciki gyaruwa suke yi, su samu lafiya. Baka ga haƙƙolsan ma ta tafi ba, kuma an ce yunwa ce da take sa shi. Da yawa waɗanda za ka ji kafin sallah ta zo, kan sallah ta zo, ko kan azumi ya zo, suna ta fama da yanayin ulsa ulsa, amma da ran da aka ɗau azumi na farko ya ce sallama da ita. To ya kai haka? Ba za a dawo ba sai bayan sallah, ita ma za ta ce na dawo. To duk waɗannan abubuwa duk manzo Allah ya bayani. Yasa shehu ya masa kirari, ya ce faqad ballagal hadi wa adda amanatan. Amanar da aka ɗora mai ya sauke ta, ya ba wa duniya magani gaba ɗaya. Haka ya faɗa. To likitancin nan manzo Allah ya gama da shi. Ka bi annabi za ka warke, wallahi za ka warke.
والحساب.
Da kuma ilimin lissafi. Ta kaga shine ma babban ma kenan ko? Yanzu duk aikin likitoci ba akan lissafi yake tafiya ba. Eh? Aikin duk abin da ka sani yanzu a yau a ƙarƙashin lissafi yake tafiya. Yau rayuwar duniya kaf a lissafi take tafiya. To limamin lissafi a manzan Allah ne. Ba wanda ya san lissafi sai annabi, sai shugaba.
والفرائض.
A da'irar sha'anin shugaba ne masu bin lamarin annabi. Yanzu algorithm ɗin nan da aka faɗa, alkhawarizmi fa kenan. Algorithm wanda 'yan bincike suke, duk wani network a duniya da shi ake amfani. Duk wata harkar sadarwa alkhawarizmi ne ya ɗora foundation ɗin da za a bi. Amma ka ji ko labarin sama ba ka ji, saboda shi ba a ce da shi warafa ana laka zikiraka ba. Sai shugaba malam shi ne masanin lissafi. Da can kafin zuwan khawarizmi lissafi ba a daidai yake ba. To da khawarizmi ya zo sai ce ya fahimci duniya san ba iya lissafi ba, lissafi ba a san shi ba. To yaya ne? To nawa ce lamba ta farko? Sai suka ce ɗaya. Sai to daga nan aka dakikance a duniya babu abin da zai yiwu. Shi ai ka'idar lissafi da ka babu ake farawa, ita ma zero lamba ce. To daga nan sai a samu ɗaya, daga nan a kuma samun ɗaya, daga nan a kuma samun ɗaya. Kaga 0 1 1 1. Kaga in ka duba Allahu kenan ko? Allahu kenan. Tunda haƙuri haka kamar zero yake, lallan alu ne guda biyu, sannan ga wani alifi na farko. To ya ce in aka cire hu ɗin nan na farko shine zero, domin ita ilisi kidaya sai an je duniyar babu ake fara shi. Daga babu sai a dawo a samu ɗaya, daga nan sai a kuma samun ɗaya, daga nan a kuma samun ɗaya. Ma'ana tajalliyatu na lokaci da tajaddudi, daga babu can asalin halara ta gaibi sai a zamo tanazzuli na farko, sai a samu yau, daga nan sai a samu jiya shine farko, sai a samu yau, sai a samu gobe. Amma sun taho ne gaba ɗaya waɗannan ukun daga wancan zero da aka fara. Saboda haka wannan zero da shi ne ake yin komai, duk awon duniya da shi ake yi. Shi ne ina jin binary ake cewa ko masana ilimin yan har sakandare da ana yin wannan 0 1 1 1 ne. Wannan shine sirrin lissafi. Shi kuma daga ɗigo ɗaya aka walƙa masa daga ilimin halarar annabi na cewa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Sai kuma aka kuma matsowa aka ce iqra wa rabbukal akram. Aka dunkule duniyar ilimi min awwaliha ila akhiriha a cikin wannan maganar da Allah iya manzo Allah.
Sa mutane ba za su gane shugaba ba, ya fi ƙarfinsu. Ilimin lissafi shine kan gaba. Duk jirgin sama bai tashi bai da lissafin nan, ba a yi wayan nan ba sai da lissafin nan. Ba ka ga da lambobi ake amfani ba? Ce kowanne a faɗi lamba. To ilimin lamba sai annabi, ilimin harafi sai shugaba. Wal fara'id, da kuma rabon gado.
والنسب.
Da kuma ilimin nasaba.
وغير ذلك.
Da makamancin wanda, wato wani wannan.
مما سنبينه في معجزاته إن شاء الله تعالى.
Wanda da sannu za mu bayyana shi a cikin mu'jizozin manzan Allah da yardar Allah.
دون تعليم ولا مدارسة.
Kuma abin mamakin, manzan Allah bai taɓa koyarsa a gun kowa ba, saboda ai shi ba sa'ilu ba ne, shi ne masa'uli ne shi, amma kowa sa'ilu ne, kowa ce ake je ka tambaya, tafi gun malamai ka yi karatu. Shi kuma a'a, shi masa'uli ne. Eh, haka shi ne mas'ulu ai, waninsa ne sa'ilu. Yasa da aka tambaye shi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Al mas'ulu ɗin nan annabin kenan. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka shi ba wani ne ya koya masa ba, Allah ne ya koya masa. Wala mudarasatin, bai taba zuwa aji ya zauna ana karanta masa yana biyawa ana ta masa da baki ba. Wala mudala'atu kut
ولا مطالعة كتب من تقدم.
Bai taba buɗe littafi ba, ga ruwansa da wannan iliminsa ba na nan ba ne. Allah alaihi wasallama.
ولا الجلوس إلى علمائهم.
Kai ba wannan ba, ije gaban wani malami ma i zauna bai taba yi ba. Amma duk ilimin farko da ƙarshe Allah ya bashi.
بل نبي أمي.
Shi bari dai annabi ne na Allah tsantsa, shikenan.
لن يعرف بشيء من ذلك.
Ba wanda isan shi da wani abu daga wancananka.
حتى شرح الله صدره.
Har Ubangiji ya yalwata ƙirjinsa.
وأبان أمره.
Ya bayyana lamarinsa.
وعلمه.
Ya koyar da shi.
وأقرأه.
Ya biya mar, Allah ne biya mar. La tuharrik lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, summa inna alaina bayanahu. Ni zan ma bayanin sa. Eh, kakka damu ya Rasulullah.
يعلم ذلك بالمطالعة والبحث عن حاله ضرورة.
Duk wanda ya karanta tarihin manzan Allah zai gano haka, ta hanyar mudala'a da bincike akan halin manzan Allah.
وبالبرهان القاطع على نبوته نظرا.
Da kuma hujja wacce take yankakkiya a bisa cewa manzan Allah annabin Allah ne. Ya faɗi abin da a haƙiƙa ba wanda zai gane wannan abin sai dai sallamawa. Sai ya faɗi abin da kuma ku je ku bincika tunda an sa za a samu ilimi nan gaba. Eh, kaga duk sai yi bayani. Ya ce idan kare ya saka harshe a abin shan ɗan uwanku, a abin shan ɗayanku, to ya ɗauki wannan abin ya zubar da shi, kar shi ya sha. In dai kare ya lallage a kwanon ruwanka, manzo Allah ya ce ka je ka ɗau kwanon ka zubar da shi, sannan ka wanke kwanon sau bakwai. Mai ruwaya ya ce ko na farko ko na ƙarshe a sa ƙasa. Shikenan.
الله.
Wannan kaga tun can lokacin da ko fensir ba iya yi ba, ba takarda ba komai.
الله.
Amma yanzu an zo an samu lab, an samu wajen nazari, an samu abu a yi sikanin ɗinsa da wata na'ura. Da aka yi sikanin ɗin sai aka ga gaskiyar annabi. Ƙwayoyin cuta ne a harshen karen nan guda bakwai, duk wacce ta yi aron gama da kai za ta karya ka. To sai ce a zubar da ruwan kar a sha.
To a sa ƙasa kuma a wanke. To aka dai duk suka a'auna suka gano gaskiyar shugaba. Wanda suka musulunta suka musulunta, wanda ba su musulunta ba kuma dama ba a buƙatar su. To.
فلا ندور بسرد الأقاصيص.
Ba za mu tsawaita da jeranta wato ƙissoshi kala-kala ba.
وآهاد القضايا.
Da kuma ɗaiɗawan hukunce-hukunce.
إذ مجموعها ما لا يأخذه حصر.
Domin majamu'anta ga baki ɗaya ba za a iya ƙidaya su ba.
ولا يهيد به حفظ جامع.
Babban littafi da zai tara takardu fallaye guda 1000 ba zai iya ɗauke bayanan gaskiyar manzan Allah ba.
وبحسب عقله كانت معارفه صلى الله عليه وسلم.
Gwargwadon ƙarfin hankalin manzan Allah, nan ne gwargwadon ma'arifa ta manzan Allah take.
إلى سائر ما علمه الله تعالى.
Kuma ka tafi zuwa sauran duk abin da Allah ya sanar da shi.
وأطلعه عليه.
Ya kuma tsinkayar da shi.
من علم ما يكون وما كان.
Na ilimin abin da zai kasance nan gaba. Manzo Allah ya yi bayani. Ya ce nan gaba a duniya za a kai jallin da idan aka samu mutum mai amana guda ɗaya, to za a dinga sanarwa ana cewa a gari kaza an samu mutum mai amana. Kaji fa, yanzu duk ranar da ka ji a rediyo an sai ka ji an ce na Allah baya karewa. An samu wani ya tsinci maƙudan kuɗaɗe, ya ji ana cigiya ya ɗau kuɗin nan ya mayar. Manzo Allah ba ya yi gaskiya ba? Yanzu wani yana nan ana ta gayyata sa, mun je Legas ma za mu yi maulidi. Ma jirgi aka ce ka ga mai amanan nan wanda ya tsinci kuɗin nan ya mayar, gashi nan wata ƙungiya sun gayyace shi. To shekara 1,100 kaza sahibu shari'ati ya ce za a yi haka.
الله.
Ya ce za a yi haka. To, na ilimin abin da ya kasance wa ma ya kunu da abin da zai kasance nan gaba. Duk shugaba Allah ya sanar da shi.
وعجائب قدرته وعظيم ملكوته.
Ya ga mamakai na ƙudurar Ubangiji da girman malakutun Ubangiji.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
To, kaji fa. Yasa a dinga izina da zancen Ubangiji jama'a. Masu karatu, idan Allah ya faɗi magana ku dinga izina. Ya ce saukar da ƙur'anin ma liyadabbaru ayatihi, so yake a dinga tadabburin ayoyinsa. Yanzu me kake tangowa da Ubangiji ya ce wa Allah maka ka ɗin nan wane ne ne? Manzon Allah ne. Ya ce Allah ya sanar da kai malam takun ta'alamu. Ita ma ɗin nan ita nake jan hankalin mutane a kai. Da ya sa ma'auni na sauran waɗanda ibiya wa karatu a bigiran ma ɗin nan ba ma isa musu ba. Da izo kan Hadiru cewa ifa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman.
نعم.
Wannan ilman din shine mahi a na manzan Allah. Shi kwa ilman aka sa a gurin nan. Annabi mahaifin annabi Yaqub Dawudu, mahaifin annabi Suleimanu, Allah ya ce wa allamnahu, maimakon ya ce ma sai ce san'ata labusin lakum.
الله.
An gaya maka me Allah ya koya mar, ita ce san'ata labusin.
نعم.
Shi annabi Suleimanu ta iya ayyuhan nasu ullimna, an sanar da mu, maimakon a ce ma sai ya ce mandika ɗairi.
الله.
Magana tsuntsaye duk sauran sun fita, iya magana tsuntsu aka sanar da ni. Annabi Isa wa yu'allimuhul kitaba wa yu'allimuhu, ba a ce ma ba, sai aka ce alkitaba wal hikimata wat taurata wal injil.
Shi inda aka saman nasa kenan. Annabi Adamu sai Allah ya ce wa allama Adama al'asma'a. Maimakon a ce ma, sai aka ce al'asma'a. Shi ko kamilu zati. Sai Ubangiji ya ce wa allamaka, na sanar da kai. Me ka sanar da ni? Ya ce malam takun ta'lamu, duk abin da baka sani ba. Malam kaji fa, a dai koma a yi nazarin nan gurin, kuma don cikar ƙasaitarsa shi ka ji Allah ya nemi masa kirari ina cewa wayu allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Shi kansa ya kai mukamin da ku bayi kuma zai koya muku abin da duk ba ku sani ba. Manzo Allah akwai tsada, akwai ban mamaki lamarinsa. Sai kuma aka dunkule maganan ma aka dawo aka ce wa kana fadlullahi alaika. Allah ya ce falala ta fa akan ka fa ba fa karama bace ya Rasulullah. Allah ne ya gaya mar haka a cikin maganganu da sun fito fili, ba wai a ɓoye Allah yi wannan magana ba, ba ta ɓangaren wai sai an yi kewayen wani guri ma za ka gano ba. Kana karantawa ga shi nan, Allah maka malam takun ta'alam wa kana fadlullahi alaika azima. Mu ƙarasa kan wannan.
حارت العقول في تقدير فضله عليه.
Kaji Alƙali Iyad abin da ya faɗa, ya ce hankulan kaunu gaba ɗaya sun gigice, an rasa wani hankali ne, wani ɗan adam ne ya isa ya zo ya ɗauko ma'aunin da zai gwargwada falala Allah akan manzan Allah. Babu. To.
وفرست الألسن دون وصف يحيط بذلك أو ينتهي إليه.
Duk wani harshe a duniya ya zama kurma koma bayan ya siffanta maka, ko kuma ta hanyar da ba zai iya kawo wata siffa wacce za ta kewaye da wannan ko kuma ta tuke zuwa gare shi ba. To a yanzu a haka haka ɗan adam zai ce annabin kamar mutum ne kamar kowa? Eh? To yanzu in mutum yana faɗa haka, da wa yake yin karo kenan? Ba da Allah yake so yi karo ba? To shi kuma za a iya karo da Allah ne? Ba za a yi karo da Allah. Da haka lamarin mai ƙarfi ne malam, lamarin babba ne. Fa amrun ta'ala an khudurin wa khadirin, haka shau ya faɗa. Yace gaskiya yanzu ya Rasulullah, na gano lamarin ka fa yadda yake. Shi lamarin ka wani lamari ne kawai wanda ya cira, ya cira sama, ya cira, ya cira, wanda ya girme wa duk wata zuciya mai bugawa da duk wani hankali mai ganewa. Lamarinka ya cira samansa. Ba abin da za a ce maka sai dai a ce mun sallama maka. To Allah ƙara mana ƙarfin tasalli, Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah mu shi Allah Harazimi, Allah saka masa, saka masa alkhairi. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagora, Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ka zaunar da mu lafiya, ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya bijahi rasulillahi. Akwai ƴan uwa da yawa da suke wasiya da ai musu addu'a, wanda kuma in an zauna dama aikin da ake yi kenan. To an ba da abin magana, halifa duka zai mana addu'a baki ɗaya. Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.